Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
يتلو الشيخ فأسمع منه ويردد قلبي ولساني، إن كلام الله شفاء شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان، للأحزان.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'ad. Jama'a masu kallo, naji na san can baya a zamanmu na baya kun ji daɗin koro kissan da na yi, kun zaƙu kun ƙosa ku gana shiga ciki, ko ba haka ba? Ga wani can ya kaɗa kai, ga wata can ma tana dariya. To alhamdulillahi, Allah maɗaukakin sarki ya dawo da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A wancan zaman namu da ya wuce, a shirin namun nan dai da bana so ku manta, hasada ga mai rabo taki ne, hasada ga mai rabo taki ne. Allah maɗaukakin sarki ya kawo ayar nan da na ɗauko bayanin ta ban ƙarasa ba a wancan zaman namu, lokacin ya zo ya datse mu, a inda Allah yake ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albabi ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. A can a zaman namu da ya gabata na yi bayanin ma'anan ibratun li'ulil albab, na yi bayanin tasdiqan ladhi baina yadai, sannan kuma tafsila kulli shay'in shi na ɗauko, sai lokaci ya zo ya datse mu. Wato an bayyana wannan suran tana so ta bayyana mana komai da komai na rayuwar Annabi Yusuf, ta tona mana komai. Akwai mulki, akwai zaman kurkuku a ciki, subhanallah, duk za mu zo mu ji waɗannan. Sannan Allah ya ce wannan suran takan zamanto hudan, shiriya ne. A suran tana shiryarwa, shiriya ce liman liqaumin yu'minun, ga masu imani da Allah. Sannan wa rahmatun, rahama ce kuma liman liqaumin yu'minun, rahama ce ga masu imani. Wannan suran in ka karanta ta za ka samu rahama. In ka karanta tarihin Annabi Yusuf tun farko har ƙarshe ɗin nan, yadda ƙur'ani zai kissanta mana daga baki, daga kai tsaye daga Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi idan ka bi ciki za ka samu kai ma rahama idan ka tasirantu da wannan suran ka gyara. Zai zamanto hudan, shiriya ne a gare ka. Rayuwar Annabi Yusuf fitila ce, shiriya ce da take nuna maka ikon Allah da ƙuduran Allah. Sura ce da za ta nuna maka duk wanda Allah ya nufe shi da sai ya kai matsayi, sai ya kai shi. Hasadan mai hasada ba zai hana shi samun abin da Allah ya rubuta masa ba. Hasadan mai hasada ba zai taɓa hana mutum ya samu arzikin da zai samu ba. Kamar yadda manzo Allah salsala yake cewa inna ruhal qudusi qad nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wala yahmilannakum istibta'ur rizqi an tatlubuhu bi ma'asiyatillah. Manzo Allah sallallahu alaihi ce mala'ika Jibrilu ya mun wahayi ce wallahi babu ran da zai mutu sai ya samu dukkan abin da Allah maɗaukakin sarki ya rubuta masa. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Amma wala yahmilannakum istibta'ur rizqi an tatlubuhu bi ma'asiyatillah. Kar rashin zuwan abin da kake so din zuwa gare ka, jinkirin shi da rashin zuwan shi a lokacin da kake so ya sa ka neme shi ta hanyar sabon Allah subhanahu wa ta'ala.
To wannan suran za ta koya mana abinda Allah ya so kasancen shi dole sai ya kasance. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Abinda Allah ya so shi ke kasancewa, abinda bai so ba baya taɓa kasancewa. Sannan duk yanda kuke son kasancewan abu, in Allah bai so shi ba, ba zai taɓa kasancewa ba, na Allah ne zai kasance. Kuma idan ka ce za ka ja da Allah a kan abin da Allah yake son kasancewansa, to kana cikin wahala da halaka, wal iyazu billah. Allah ya ce wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Shiriya ce, rahama ce, amma ga suwa? Liqaumin yu'minuna, ga masu imani da Allah subhanahu ta'ala, ga masu mumunai su ne suke amfana da abin da ya zo cikin kissan Annabi Yusuf. Amma wanda ba mumini ba yana ga amfana ne watakila da zaƙin kissar kai don an ambaci wato Zaliha da Annabi Yusuf da abin da ya faru, shine kawai zai tafi yana abin nan da shi. Ya ‘yan uwana musulmi, ya ‘yan uwana masu kallona, ina roƙon Allah subhanahu ta'ala a wannan zaman da za mu yi na hasada ga mai rabo taki ne, Allah Ubangiji ya hore muku kunnuwa masu ji, ba kunnan da za a faɗa masa magana ta shiga daga nan ba ta fita can ta tafi. Sannan ya hore muku zukata masu tattaran abin da za a faɗa su riƙe abin ya zauna musu a zuciya, ba wanda za a faɗi abu ba kawai ya tafi. Ni kuma mai maganan Allah azurta ni da ikhlasi da yin domin Allah. Allah ya sa maganan da kisan nan da zan ta zamanto ta fito ne daga zuciya zuwa zuciyarku, ba daga leɓen baki zuwa fatan kunne ba. Duk maganan da ta fito daga leɓen baki, to babu shakka fatan kunne take daka ta faɗi a nan. Amma maganan da ta fito daga zuciya tana shiga zuciya ne kai tsaye. Allah Ubangiji ya azurta ni da ikhlasi da faɗan abin da zan faɗa daga zuciya, kuma ina roƙon shi ya ratsa zukatanku ya zauna. Allahumma amin. Ya ‘yan uwa masu kallo na, Annabi Yusuf dai yanda kissan Ƙur'ani ya kissanta mana, ɗan Annabi Yaqub ne alaihi salam. Shi annabin Allah ne. Mahaifin shi Annabi Yaqub annabin Allah ne. Baban Annabi Yaqub ɗin, mahaifin Annabi Yusuf, shine Ishaq. Annabi Ishaq shi ma annabin Allah ne. Sannan shi ma mahaifin Annabi Ishaq ɗin annabin Allah ne, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Kun ga kakan kakan Annabi Yusuf annabi ne, shine Annabi Ibrahim, kakan shi na farko. Kakan Annabi Yusuf na biyu shine Annabi Ishaq, kakan annabi ne. Mahaifin Annabi Yusuf ɗin, Annabi Yaqub, annabin Allah ne. Sannan shi ma Annabi Yusuf ɗin annabi ne na Allah. Shi ne a farko na ce annabi, ɗan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi. Bayan wannan kissan nan na Alƙur'ani na Annabi Yusuf ya nuna mana bayan Annabi Yusuf yana da ‘yan uwa, ‘ya'yan uba, ko kuma yana da ‘yan uwa gaba ɗaya su mutum ne kusan 10 a wajen mahaifinsu, ko su 9, a taƙaice dai suna da yawa. Sannan kissan nan ta nuna mana cewa Annabi Yusuf shine ƙaramin cikinsu, yana yaro ƙarami, yana da yayu manya-manya. Sannan mahaifin Annabi Yusuf alaihi salam, yadda kissan Alƙur'ani nan ta nuna mana, Yana son Annabi Yusuf alaihi salam, yana matso da shi, yana kusanto da shi, yana matuƙan nuna masa soyayya da ƙauna irin na uba da ɗa. Abin da ya jawo hasada da ta taso ga sauran 'yan uwan Annabi Yusuf kenan. Ya nuna mana lallai baban mai sauƙin mu'amala ne da sauƙaƙa mu'amala ga 'ya'yansa da Annabi Yusuf. Ta nuna mana Annabi Yusuf ya shaƙu da mahaifinsa, har yana gaya masa abubuwan da yake gani ko suke damunsa. Misali, Annabi Yusuf alaihi salam, Annabi Yaqub alaihi salam, mahaifin Annabi Yusuf, yana zaune, sai Annabi Yusuf ya zo ya ce masa, kamar yadda Allah ya hakaito, idh qala Yusufu li abihi inni ra'aitu ahada ashara kaukaba wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Yace, ya baba, jiya fa na yi mafarki, na yi mafarki baba. Baba ya ce, menene Annabi Yusuf, me Yusuf ka gani? Ya ce, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban washamsa wal qamara ra'aituhum li sajidina. Baba, a mafarkina na ga taurari guda 10 da rana da wata suna mun sujada ta ban girma, suna mun sujada ta ban girma. Baban nan ya ji mafarkin da Annabi Yusuf ya yana ƙarami. Kaga ya nuna ‘yan uwan Annabi Yusuf su 10 ne kenan, da shi Annabi Yusuf ɗin 11, da kuma mahaifiyarsa da mahaifinsa, su ne ashamsu wal qamaru ɗin. Su kuma ‘ya'yan tare da Annabi Yusuf su 11. To na gansu suna mun sujada. Baba ya ji bayanin mafarkin da ɗan shi Annabi Yusuf. Sai baban ya ce masa, ya bunai, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, inna shaitana lil insani aduwwun mubin. So in gaya maka wata magana, to kai shiru da wannan mafarkin da kai, kada ka yadda ka gaya wa ‘yan uwanka. Idan ka gaya musu suka fahimci ma'anan mafarkin nan, fayakidu laka kaidan, za su maka makirci mai yawan gaske, za su maka makirci mai girman gaske. Inna shaitana lakum aduwwun mubin, inna shaitana lil insani aduwwun mubin. Sai ya ce lallai shaiɗan ga mutum maƙi ne mabayyani. Allahu akbar. A nan za mu iya gane cewa da baban Annabi Yusuf baya jituwa da ‘ya'yansa, da baya zama da Annabi Yusuf, da irin iyayen nan masu dukan ‘ya'yansu, masu zarewa ‘ya'yansu ido, wani magidancin, wani uba idan ya dawo gida, za ka gan shi kaman kura ce ta shigo. Idan ya shigo, za ka tarar cewa duk yara sun tarwatse sun gudu. Ga baba nan, ga baba nan, ka ji ratatatata an gudu an bar waje. Da ya shigo gida ce salamu alaikum, sai ka ji an ɓuya. Da ya shigo wani ma gyaran murya zai, sai ka ga an gudu an bar gida. ‘Ya'yan shi ba sa zama da shi, ba sa hira da shi, baya jin koke-kokensu, baya jin damuwansu, ba sa da ƙarfin gwiwa har su tinkare shi su masa magana, har su yi musu hira. Ka duba Annabi Yusuf mafarki mayai, sai da ya gudu ya zo kusa da mahaifinsa ya gaya masa, kuma mahaifin ya karɓe ya saurare shi da kyau, ya ba shi shawara kamar yadda na ci. Zan zo mu ƙara jin bayanin wannan shawaran A zamanmu mai zuwa insha Allah. Yanzu lokaci ya yanke mu, amfanin daɗi ƙarewa, amma ba zai ƙare ba, za mu dawo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الشيخ فأسمع منه ويردد قلبي ولساني، إن كلام الله شفاء، شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.